Ku ji cewar dubin wata mata ta cika sadda wasu matasa suka nemi mata rangwangon sakamakon zarginta da sato jinjiri a unguwar Dawakin Dakata nan Kano.
Yanzu muna so gwamnati gaskiya ta ɗau mataki, ta ɗau mataki da kanta ko kuma mu mu ɗau mataki da kanmu.
So da ta fito da shi ta zazzage, kawai sai aka ga jariri da ran shi a cikin tsimma, an nannaɗe shi, an sa shi a jakan mako.
Tun bayan fasuwar abin fallasan nan, yadda al'ummomi mabambanta a nan Kano suka kwarmata yadda wani asibiti a can kwanan Ganduje ya dinga feɗe su tamkar awaki, kaɗan dai daga cikin waɗancan bayin Allah ga abin da suke cewa.
Fitsari ya ƙi ya tsaya, ta ciki yake fita, likin yana fitsari da ruwa haka dai ta cikin yake fita. Wallahi haka ya sa ni yaron sa ana cewa ko Ado gabjejen ƙato haka ya bankare ni, ya riƙe min hannuwa, ina iyo ba anesthesia ba komai, in na sha ruwa ko fitsari ta cikin yake fita. Haka ya ƙara yin gyara na uku.
Rehen ɗin yadda ka san za a sami akuya a danne a yanka tana ɓaɓatu haka na rinƙa yi. Tun ina nawa ina yin rajiyo na koma kalmar shahada.
Allah sarki. Rabo na minallahi wai tsuntsu daga sama gasashe, wani bazawari ya leƙo filin ƙwaryar ƙira a yau, yana mai cewa a shirye yake wato ready made idan dai da wadda ke da muradi domin dai a sha biki. Kasancewar karo na shida yana neman aure, amma dai har yanzu shiru ba a dace ba. A dakace mu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da ‘yan magana kan ce mai komai da akwai. Bar mu faro shirin na yau daga zauren majalisar ƙoli ta shari'ar musulunci ta ƙasa, a inda zauren majalisar ke cewa da dukkan alamu dai yayin gabanin babban zaɓen ƙasa da aka yi da ya gabata sun yi rafkanuwa, rafkanuwar da suke fatan a nan gaba za su ɗauki darasi a kanta. Majalisar Kolin dai ta shari'a ta Najeriya ta bayyana nadamar cewa batun salon nan da aka sha ɗinsa na cewar Musulun Musulun a halin yanzu dai sun fahimci cewa ƙura ce kawai ta taho, wadda kuma da dukkan alamu ta yi awon gaba da mutane masu tarin yawa. A makon da ya gabata ne dai rahotanni ya bayyana yadda 'yan bindiga suka hallaka wata mata da suka yi garkuwa da su tare da sauran 'yan uwanta da mahaifanta a can birnin Abuja. Har ma dai daga bisani aka jiyo yadda tsohon ministan sadarwa a zamanin tsohon shugaban ƙasa Baba Buhari mai gaskiya, Ustaz Ibrahim Ali Pantami, mai taro mai sisi, yadda za a fanso waɗancan bayan Allah daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. To sai dai a yayin da ake ci gaba da wannan zaman zulumi, ba ma dai abin nan na Abuja ba da sauran jihohin arewacin ƙasar nan, sai gashi ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar, tsohon gwamnan jihar Jigawa, na bayyana cewa daina biyan kuɗin fansa shi zai kawo ƙarshen garkuwa da mutane. Sai dai da dukkan alamu waɗannan maganganu na ministan na tsaro sun bar baya da ƙura, musamman ma da yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da gunaguni da cewa ai batun tsaro ba fa alhaki ne na 'yan ƙasa ba, alhaki ne a wuyan su mahukunta masu gaskiya da suka nuna cewa za su iya, al'umma kuma suka ba su dama. A don haka ne ma babu dalilin wanda aka ɗauke wa ɗan uwa za a zarge shi don ya ba da kuɗin fansa a ce ya aikata laifi. Badaru ya ci gaba da cewa shugaban ƙasa dai ya bai wa dukkan hafsoshin tsaro goyon baya, goyon bayan da ya kamata wajen ganin an kawo ƙarshen garkuwa da mutane da ya ƙamari a arewacin ƙasar nan, matsalar da ta doshi shekaru 15 ana ta kai ruwa rana da ita. Babbar matsalar dai a cewar Badaru, yadda mutane ke fitowa kafafen yaɗa labarai wai suna neman taimako har a zo a tara kuɗi domin dai biyan kuɗin fansa. Hakan bai dace ba a kalaman na Badaru. Kaji fa. To sai dai dangane da wata tambaya da aka koma wa ministan yadda rashin tsaro ke ci gaba da ta'azzara a birnin Abuja na garkuwa da mutane da ita ma waccan baiwar Allah a nan dai ta game da wannan waƙa. Ministan sai ya kada baki da cewa ai aikin da ake yi na korar 'yan bindiga arewa maso yamma da arewa ta tsakiya shi ya sanya su yin ƙaura da guje-guje da kuma tsallakawa kan 'yan ba ruwana. Masu iya magana dai kan ce maji magani wai an binne tsohuwa da ranta, ma'aida ma dai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya. Bar kuma mu leƙa kotu, kazalika kuma an gurfanar da wata mata mai suna Aisha Murtala 'yar shekaru 50 a duniya wadda ake tuhuma laifin ɓata suna da kuma barazana. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidi na Murtala na kotun ta shari'ar musulunci da ke kwana huɗu ya bayyana cewa 'yan sanda ne dai suka tuhumi ita Aisha Murtala mai shekaru 50 a duniya wadda mai ƙarata Mariya Almustapha mazauniyar unguwar Haye ta garzaya gun 'yan sanda inda take koken cewa wai dan kawai suna soyayya da mijin ita Aisha Murtala ta dinga bugo waya gami da ci mata zarafi, a ƙarshe ma dai har tana kiranta da cewa mai zaman kanta. Don haka ne ma ta garzayo kotun domin dai kotu ta shiga tsakani akan haka. Wadda ake tuhumar dai ta musanta tuhumar da ake yi mata Daga bisani dai kotun ta sanya ran 8 ga watan gobe domin dai ci gaba da saurare. Sama da wata guda kenan tun bayan abin fallasan nan yadda aka gano wani asibiti a can unguwar Kwanar Ganduje yadda ke cin karensa babu babbaka na karya ƙa'idojin kula da marasa lafiya har ma da yi musu aiki. Al'amarin da a ƙarshe dai da yawa ke kukan cewa ‘yan uwansu ma mabambanta sun rasa su sakamakon da yadda wancan asibiti ya dinga feɗe mutane babu ji ba gani tamkar dai a garin gaba-gaba. Mai sauraro, na tabbata idan dai za ka iya tunawa a wancan lokaci ka ji yadda mutane mabambanta maza da mata ke bayyana irin azabar da suka sha a wancan asibiti ƙarƙashin shi wancan likitan mafitsara da har ta kai ga wasunsu ma sun mutu, wasunsu kuma ke ci gaba da fama da lalurori mabambanta waɗanda har dai zuwa yanzu suke cewa sun ma haƙura sun saduda domin kuwa da dukkan alamu da su za su koma gidan gaskiya. To sai dai ko babu komai tun bayan wancan kwarmato hukumar da ke kula da asibitoci masu zaman kansu ta jihar Kano ta yi namijin ƙoƙari musamman ma da yadda a sahun farko ta ɗauki matakin garkame wancan asibiti tare kuma da ayyana fara gudanar da bincike wanda har ya zuwa yanzu shugaban waccan hukuma ke tabbatarwa da filin ƙwaryar ƙira cewar bincike na ci gaba da gudana domin dai tattara bayanai wanda daga nan ne kuma za a kalli mataki na gaba na ɗaukar hukuncin ladabtarwa farawa da rufe shi wancan asibiti da tun a wancan lokaci marasa lafiyar ke tabbatar da cewa ya zama wata maciya ta dabdalar beraye da muggan ƙwari a cikin asibitin fa mai sauraro. Wannan dai ɗungushe ne da ɗungudu ga dai kaɗan daga waɗannan marasa lafiya da suka sha da ƙyar a hannun wannan asibiti.
Fitsari ya ƙi ya tsaya, ta ciki yake fita, likin yana fitsari da ruwa haka dai ta cikin yake fita. Wallahi haka ya sa ni yaron sa ana cewa ko Ado gabjejen ƙato haka ya bankare ni ya riƙe min hannuwa ina ihu ba anesthesia ba komai, in na sha ruwa ko fitsari ta cikin yake fita. Haka ya ƙara yin gyara na uku.
Fehen ɗin yadda ka san za a sami akuya a danne a yanka tana ɓaɓatu haka na rinka yi. Tun ina nawa ina yin rajiyo na koma kalmar shahada. Kawai duk yadda ka san dai mutum ana yanka akuya haka na ji. Na sati ɗaya za a sallame ni na ɗan tattaka haka a cikin wannan asibiti. Shikenan yaron sai ya ce, "Baba, na ga kaman kana jiri haka. Ka ɗan kwanta ma ƙarin ruwa ko guda ɗaya nan da ka je gida a ce wani ma ƙarin ruwa kwanda tun da asibiti ne duk komai an ɗebe kayan an sa a mota."
Allahu akbar, mai sauraro za mu ɗora a shirinmu na gaba idan Allah ya yarda. Yanzu kuwa bari mu je ga wani magidanci da ya yi takanas ta Kano zuwa filin ƙwaryar ƙira a inda yake bayyana cewa ya taso ne domin ya zo, ya kuma ciki ta alabashi idan aka yi sa'a a dace. Magidancin ɗaya mai matsakaicin shekaru ya bayyana cewa a baya dai ya nemi aure har sau shida, to amma dai wani lamari mai ɗaure kai da dai abin ya taho ringidi-ringidi daga ƙarshe dai sai ka ji shiru lamarin ya bi shanun sarki. Ya ƙara da cewa a halin yanzu ma dai akwai ‘yan mata kusan guda biyu kan na uku waɗanda kuɗin auren da ya kai bai ma karɓo ba domin kuwa dai daga ƙarshe ya ga yadda al'amarin ya ta tangal-tangal da har ta kai ga ya ma fidda rai baki ɗaya. Don haka ne ma dai a cewarsa ya yanke shawarar leƙowa filin ƙwaryar ƙira domin dai shelanta wa duniya alabashi idan aka yi sa'a da dace a samu wadda za ta yadda da shi wanda kuma a cewarsa a shirye yake ready made a sha biki.
Eh, abin da ke tafe da ni magana ce issue na aure. Gaskiya ina son na yi aure kuma ina son in samu mace sahihiya wacce ta shirya aure, zaman aure na ibada, mu zo mu taru mu rufa kanmu asiri a irin wannan zamanin na yanzu. To bayan ga haka kuma za ka ga yanayi da muke ciki na yanayin unguwa, sai ga matan sun ɗan canza akalar auren daga ibada zuwa wani abu. To sai ka ga kai kuma ka rasa wacce ce ma sahihiya wacce take da niyyar yin auren ta ɗauki aure a matsayin ibada ku zo ku zauna lafiya.
Misali wani zai ce kamar a baya ka ɗan nan nema auren ne ba a san.
Eh, gaskiya na ɗan nema kusan so shida haka. Gaskiya ina nema sai an zo sai ga an shigo da wasu abubuwa wanda suke wasu sun saɓa wa addini, wasu kuma san rai ne. Da ƙarshen ka lissafa sai ka ga kuma abin da zai biyo baya an yi auren za a zo ko rabuwa ta zo ko kuma rashin zaman lafiya ya biyo. To wannan yasa ni kuma gaskiya burina shine in yi aure na har abada. Wannan shine dalilin da yasa ma har na bayyana kai a matsayin haka.
Kamar meye da meye aka yi maka a baya waɗanda baka ji daɗi ba?
Eh to, kamar misali akwai huɗu daga ciki ma duk an kai kuɗin aure. Akwai yanzu gida biyu ma da ni ban ma kula ko kuɗin ba gaskiya. Sannan akwai wacce kuma sai da muka zo dab kusan abu ya zo sai wani ya ɗan shigo shi ma yana da girman mota dai da riga, shi ma ya zo ya ɗan kasa mu. To waƴannan biyun ne Eh, ya kasa ni.
Ya kasa ka kenan.
To da ya kasa ni sai zafin abin ya za kawai na ce na haƙura gara in nema ta wani gurin misali ko ta rediyo haka insha Allahu sai kaga Allah ya sa an dace an samu mai niyyar ita ma wacce take da buƙatar ta yi auren a matsayin ibada.
Ka sha kokara kenan.
Eh, na sha ko karaye ma gaskiya, don ko karayen ba kaɗan ba, kuma masu ban ko karayen gaskiya masu ɗan motoci ne da tinted, magana ta gaskiya kenan.
Kamar wacce irin mace kai kake buƙata?
Eh, ni gaskiya ba ni da zaɓi, ko budurwa ko bazawara wacce auren ne a gabanta, kuma ba ni da wani ra'ayin lutiya ko siririya ko mai ƙiba ko wani abu, ba ni da zaɓi.
Yadda murmura haka.
Yadda murmura, in so samu dai a ɗan nemi mai ɗan nama haka a jiki, wacce in kai ma ka ci gaba da kiwata za a gane kana kiwo, ba irin matar da za ka ga irin dai tana da sirantakar da za a ga kana ta bata abinci kuma a rasa gane ma in ka sa abincin ina kake ganin sa ba.
To a nan ni ma dai addu'ar da zan maka, Allah ya sa a dace, domin ko dai na so a ce Khadija Ahmad Ismail na kusa, alaba shi dai, to amma dai babu komai, na yi shiru da bakina ma haɗa shiri na gaba. Yanzu kuwa lokaci ya yi da za mu leƙa yankin Dawakin Dakata da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, a inda wasu matasa suka tashi wa wata mata rangwangon bayan da aka tare ta gami da zargin ta sato jinjiri ne a ƙunshi a buhu tana neman tsallakewa da shi. Ganau dai da suka shaida abin da ya faru sun bayyana cewa dama dai lokaci zuwa lokaci suna ganin wannan mata da ake wa lakabi da anti tana zuwa wannan unguwa wajen wani mutum likita da ake zargin dama dai can na gona ne, suna kuma har kalla irin tasu. To sai dai zargi ya fara ƙarfafa ne a daidai lokacin da al'ummar unguwar suka bayyana cewa a duk lokacin da wannan mata za ta zo mota mai baƙin gilashi ko fitowa ba ta yi, kuma sai dare ya yi tana cikin mota za ta buɗe ƙofa. Shi kuma wannan likita da ake zargin a yanzu ma dai an gano ba likita ba ne, ya kinkimo buhu gami da sawa a motar, take kuwa za ta ja ta gaba. Sai dai a wannan karin ne dai dubinta ta cika, kamar dai daga nau'in suka shaida mana, waɗanda kuma a lokacin tuni wasu fusatattu sun nemi mata rotse, to amma dai kasancewar da manya a kusa, haka dai aka lallashe abin.
Baban gida Dawakin Dakata wanda yake zaune a babban layi.
To a jiya me kuka gani?
So da misalin ƙarfe 4 saura minti saura kwata sai muka ga Hilux ta faka, sai muka ga ta tafi. Bayan ta tafi da minti 2 haka, sai wani yaro ya karyo kwana da gudu sai yake cewa waccan Hilux ɗin fa yana zargin jariri aka ɗauka a ciki. So to mace ita kaɗai ce a cikin Hilux ɗin, ita ce take ja. Sai muka yi ƙoƙari muka bi ta, da muka bi ta a wajen kamfanin ɗan Lagos sai muka tare ta. Bayan mun tare ta dai haka muka ce me a cikin motar nan, sai ta ce ba komai. Da muka takura sai ta ce kayan wanki ne. Sai aka ce sai ta fito da shi ta zazzage. So da ta fito da shi ta zazzage kawai sai aka ga jariri da ran shi a cikin tsumma an nannaɗe shi an sa shi a jakan mako. Abun nan dama ana zargin mutumin nan yana yi, so ya kamata kawai a kawo ƙarshen wannan abu.
Shi wa kenan?
Shi wannan likitan Dominic ba ma likita ba ne saboda ba shi da certificate. Kawai dai ya taso yana da wannan experience ɗin ne, wani issue ɗin zubar da ciki da komai da komai yana yi, unguwa ta kau da kai, to yanzu ta kai matakin da har ya fara saida jariri. So Ibo ne.
Ita mata fa?
Ita ma Ibo ce. So ba mu san sunanta ba, amma normal anti ake ce mata, tana zuwa unguwar. Mutane da yawa sun san tana zuwa. Kawai dai jiyan ne Allah ya kawo ƙarshen ta, dubunta ya cika.
Sunana Honorable Aminu Bashir Dakata, ni ne sakatare na PCRC na Dakata Division. Wata mata ce wadda ake ce mata Anti, 'yar kabila Igbo. Dama an taɓa samun ta da kes irin wannan a 2018 na kan cewa tana harkar jarirai, ko a sato a kamata ko kuma in an haifa ta karɓa, ba mu san inda take kaiwa ba. Aka zo har kes ɗin ya tafi har zuwa kotu. To a jiyan an samu wani ana ce mata Dominic wanda yake zaune a unguwar Dawaki, ita kuma da take da kemis ɗinta a nan Dakata. Ta je da Hilux mai tinted, domin ni a yanda na san motar ta Corolla LE ce green, amma tunda Corolla ba ta da tinted sai ta tafi da wannan mai tinted, ta je aka ɗauko wannan abin da ake zargi me a ciki, ashe jariri ne.
Yanzu haka dai tuni wannan mata an miƙa ta caji ofis ɗin Dakata, wanda kuma tuni aka miƙa ta babbar shalkwatar 'yan sanda da ke nan Kano. Sai dai mai sauraro, wani abin mamakin ma dai da tambayo shi ne, ya dai kamata al'ummar mu a unguwanni mabambanta a ɗauki darasi a kuma farka daga nan nauyin bacci ko kuma irin mugun halin nan na babu ruwana, wato dai gwari-gwari mai sauraro idan jifa ya wuce kaina ya ma faɗa kan wanda duk zai faɗa. Wataƙila irin hakan ne ma dai ko a baya ire-iren waɗannan mutane da ke sace 'ya'yayen mutane suka samu gindin zama a jihar Kano. Na san dai al'ada ce tinka tinka tintin iyaye da kakanni aka saba Kano ko da me ka zo an fika. Baƙo ya tadda ɗan gari wani lokacin ma har da yi masa guri, wanda garin irin wannan kwashe-kwashe ne a lokuta da dama sai kaga an kwaso kara da kiyashin da ƙarshe zai zo ya addabe mu. Yadda bayanai suka tabbatar mana da cewa ya shafe sama da shekaru 10 a waccan unguwa da sunan yana da kemis. To amma ba ta yaya mutane har aka saki jiki da shi, ana kuma ganin abubuwan da ya kamata a ce an gayyato jami'an tsaro a ciki aka ci gaba, sai har fa wannan gaba da wani yaro ne mai ƙarancin shekaru rabon dai za a tashi liƙin ya fallasa. Masu iya magana dai kan ce idan kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, Musamman ma dai Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade, sai kuma Aisha Rabi'u Musa. Musamman ma Khadija Ahmad Ismail da ta taimaka da sanya namujiya. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.
Premier Radio.